بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna nawa ne ga watan Shawwal? Sha na 15 kuwa ba mu ce ba, 17. Yau muna 17 ne, ashe ma na fi ku riƙewa, Alhaji Adamu. Yawwa, 17 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 11 a jeren giyan karatun littafin 80 sababan linnajati minan nar, dalilai ko hanyoyi guda 80 da suke kuɓutar da bawa daga azaban wuta. Ya Allah, kai mana tsari daga azaba. Wanda yake gudana a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke Alhaji Umar Giwa Road, cikin garin Dan Bushiya da ke Kaduna, New Millennium City, a cikin jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Mun karanta hanyoyi guda 25, haka ne? Za mu tashi a na 26 daidai. Alama na daidai ne ko? Yawwa. Gaban da za mu tashi a yau daga cikin hanyoyin da ke taimaka ma mutum in an je lahira ba a gan shi a cikin azaban Allah ba shine birrul walidain wasilatul arham. Birrul walidain, yi ma iyaye nagarta. Yi ma iyaye nagarta shine biyayya ga iyaye da muke faɗi da Hausa, ma'ana isar da duk wani amfani a gare su da tunkuɗa duk wani cuta ga barinsu gwargwadon ikonka, da kuma miƙa wuya ga umarninsu matuƙar bai saba ma umarnin Allah ba. Wannan kuma ya shafi iyaye musulmi, ya shafi har waɗanda ma ba musulmi ba. Idan mutum yana da iyaye waɗanda ba musulmai ba ne, Allah ta'ala ce ka kyautata musu, ka bi su da kyautatawa. Sahibhuma fi duniya ma'rufa. Duk abin da ke kyautatawa ne a duniya, to kai tarayya da su a cikin wannan kyautatawa din. Inda kawai ake rabuwa da su shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Sai in sun ce a saba ma Allah, wannan kan ko da musulman ne ba za a yi musu biyayya ba, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yin biyayya ga duk wani abin halitta, ko wane ne shi, matuƙar abin da ya umarni da shi saban Allah ne. To iyaye suna da daraja, 'yan uwa, mai girma a musulunci ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala bai kaskantar da darajansu ba har sai da ta kai matakin da ya gwama haƙƙinsu da haƙƙinsa a guri ɗaya, suna biye da juna kuma aya ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangijinka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai mai karanta Alkur'ani har a tashi alkiyama, ya ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji fa ya zartar cewa Allah ta'budu, da ɗai kakku kuskura ku bauta ma wani, illa iyahu, face shi shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wannan haƙƙi ne na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗaukan makansa cewa duk wanda ya zo lahira bai shirka da shi ba, to a ƙarshe za ka gan shi a aljanna. Sannan duk wanda ya zo yana haɗa Allah da wani a rububiyansa ko a uluhiyansa ko al'asma wa sifat da muka sha bayani a nan, shi kuma Allah ya alkawarin sai ya masa azaba. Wannan haƙƙin wane ne? Wanda ya halitta. Yanzu mun ji haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ba haɗa shi da kowa, kuma shi kaɗai ake bauta mishi.
To bayan mu'amala da Allah subhanahu wataala, za ka yi mu'amala ai da halittun Allah, suna nan da yawa. Akwai dabbobi a ciki, akwai tsirrai a ciki. A cikinsa an gaya ma hatta tsiro yadda za ka yi mu'amala da ita. Duk wani abin da mutum zai sha ya sa shi maye, ya gusar masa da hankali, Allah sallallahu alaihi ya ce duk abin da ke gusar da hankali giya ne. To kuma duk abin da ke gusar da hankali giya ne. Dukkan giya ko duk abin da zai sa maye haramun ne. Kaga asali daga tsiro ake yi, a jika kaza ya tsami, ai kaza, a markaɗa kaza, waɗannan tsirrai ne. To haka nan dabbobi, yadda ake mu'amala da su, da wanda za a taimaka da wanda za a kashe cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wanda ya zo kashe tsaka ya yi mata duka ɗaya ta mutu, ladansa daban ne wurin Allah. Kaga wannan mu'amala ne da halittun Allah daga cikin abin da suke ma kiyashi da makaman da danginsu da makamantansu. Sannan kuma ya ce in ka kama wanda za ka yanka, ka kyautata yankan, ka hutar da ita, ka wasa wukarka. To duk Allah ta'ala san za ka yi hulɗa, za ka yi mu'amala da waɗanda ba shi ba. To su wane ne? Kamar mai tambaya ce, ya Allah, wane ne ya fi haƙƙin in kyautata mai a cikin duk waɗanda zan hulɗa da su ɗin nan? Sai ce wa bil walidaini ihsana. Ga su nan, iyayenka biyu. Ni na halicce ka, amma na halicce ka ne ta hanyar alfarmansu. Su suka yi ma alfarma, suka ɗauki nauyinka, suka ƙarar da dukiyansu don kai ka rayu ka samu taka dukiyarsu, suka yi amfani da dabaransu da ƙarfinsu da lafiyansu don kai ma gobe ka zama mutum, ka tsaya da ƙafanka. Suka yi maka alfarma ta mutunci, suka ba da mutuncinsu da sunan aure suka haife ka, wanda da mutum ɗan zina ne a duniya, har ya mutu cikin baƙin ciki zai mutu. Malam Dr. Askar, na faɗa karatunmu na Ɗariƙu Salin, malami ne daga Zaria, ya zo ne mana huɗu ban Juma'a. Shi yake faɗa mana ranar Asabar da mun yi lacca da su a unguwar Dosa na auren EFCC. A cikin laccansa ya faɗi wata magana da ina sake maimaita ta. A Darul Hadith Salafiya na Zaria, wani ya zo yake tambayan fatawa cewa don Allah ya halasta shi ya kashe kanshi ya huta da takaicin duniya. Kuma fa mai wannan tambayan mahaddaci Alƙur'ani, wallahi Alhaji Adamu mahaddacin Ƙur'ani. Menene matsalarka da ta kai ga irin wannan kunci da damuwa? Ya ce an haife shi ne ba ta hanyar aure ba, wannan bala'i ya ishe shi takaici a duniya. Don Allah in ya kashe kansa yana da laifi wurin Allah? To kaga su iyaye ko sai suka baka alfarman mutuncin su, kai baka da wannan damuwar a cikin rayuwarka, baka da shi. Amma za ka yi mamaki saboda lalacewa da tambaɗewa da asara, malam, wani ma kunya yake nuna mahaifinsa a duniya ya ce wannan ne mahaifina. In ka da ɗan duniya yana da wannan tunani. Jama'a mun gane? To Allah ta'ala ce wa bil walidaini ihsana. Ka gaba ya ce imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Allah ya ce zai iya yi wasi tsawon rai har su tsufa, su kai matuƙar tsufa. Dama kuma tsufa na zuwa, rauni yake shigowa. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin mene dha'fan ko du'fan ko wa shayba. Allah ya halice mu a haka, mutum zai cika karfinsa, daga nan shikenan sai ka ji abin da da yake da kuɗinsa yake siya ya ci, sai a ce to yanzu ka kiyaye shi, ko da kuɗin kar ka kuskura. Sai ka ji ana auna ido, ka ji ana auna jini, ka ji ana cewa kafa, ka ji ana cewa baya. Ka ga mutum abincin ma da yake cin da sai ya ci da yawa, yanzu bai iya ci da yawa. Baccin da ake kwanciya miƙe kafa yi sosai, yanzu ina, daga ƙarfe 3 shikenan sai ji idan ma ya bushe. To duk wannan fa halin da suke shiga, ko akwai ni da kai mun taimaka wurin suka shiga wannan yanayi. To kai mai kai musu a matsayin godiya? Dan ba za ka iya biyan su ba, sai dai tukuici. Ba ka iya biyan iyaye ba, iyaye ba iya biyan su. Allah ya kara Malam Ahmad Guruntum lafiya. Wata rana muna tare da shi a Makka, ya ce mun shehi na, haka yake ce mun shehi na, na ce na'am. Ya ce ai idan har ka haifi yaro to ya gama da kai. Na ce me yasa? Ya ce a'a, ai har ya mutu ba zai iya biyan ka ba ne, ba zai iya maido maka da abin da kai mishi ba, balle ya dora, ba zai iya ba. Kuma wallahi haka ne malam, wallahi haka ne, haka ne. Shi yasa duk wani dan mutunci, duk wani dan mutunci, duk yanda yake bin iyaye, duk yanda yake taimakon su, duk yanda yake hidima, Wallahi malam, in dai kana da mutuncin sosai ko ana cewa sun faɗi babu su, sai ka raina abin da kai. Ka fa yin fa har suna alashi albarka, har suna addu'a, har suna ba da labari su ce su suka haife ka, amma sai su ce ma wani kira shi kai mai godiya, yi min kaza. Amma wallahi yau da za su kwanta dama a rai, sai mutum ya ji cewa kayya, ina ma suna nan yayi abin da ya fi wancan. Iyaye kenan malam, waɗannan su ne iyaye. Allah ta'ala ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗayansu yi tsawon rai kuna tare, au kilahuma, ko duka su biyun da uwa da uban suka yi tsawon rai, to kai Allah ya bar ma ƙofar rahama mai yawa a tare da kai. Allah ya ce to za fa ka ga abin da ranka bai so, yanda su ma haka ka dinga musu abin da ransu bai so da kana ƙarami. Kai ne ballo rikici, kai ne yaga wando, kai ne kaza, kai ne bari kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Yanda kai ɗin nan, to za ka ga abin da kai ma ba haka ba. Kunnunsu wani yaron ya addabe ka da tambaya kawai, in baka da haƙuri sai ka kai masa duka. Tambaya kawai wannan. Na ga kissan wani da yana zaune, dattijo ne, sai ya ce ma ɗansa, wane? Ya ce na'am. Tsuntsuwa ce a kan katanga, garu ko in ji mutanen Zaria, a kan garu. Sai ya ce menene wancan? Sai ce baba, tsuntsuwa ce. Sai shiru. Sai ce wane? Ya ƙara cewa ya ce menene wancan? Ya ce baba, ai na faɗa baka ji ba, tsuntsuwa ce. Ya ƙara yin shiru. Sai ce baba, ya ce wane? Ce na. Ya ce wai menene wancan? Shi haba baba, na faɗa, na faɗa, don Allah baba ka sake tambaya na, tsuntsuwa ce. Sai ya ce to kaga katangan ne? Ce da kana yaro ni so 36 ka tambaye ni nake gaya ma tsuntsuwa ce a wurin. Ya ce wallahi da kana yaro so 36 kana tambaya na baba menene wannan, in ce tsuntsuwa ne. An jima ka ce baba wancan fa menene? Ce tsuntsuwa ne wane. Ya ce ni ko ban gaji ba, kai a tambaya ta uku kowace ɗaya bi asharci amsaliha. To haka rayuwan yake, haka rayuwan yake. Kuma in mutum yana yaro ko matashi ba zai, sai ya shigo shekarun sai ya gane yadda aka yi haƙurin. Ba ka ƙara girmama iyayenka sai ka yi tsawon rai ka haihu. Daga nan za ka fahimci har abin da ba su gaya maka ba a rayuwarsu, wallahi ko ba su raye sai ka gane manufansu. Kai tun daga sunayen da suke sa muku a gida za ka iya gane mai mahaifi ka ke nufi da kai a gida. Za ka iya gane zurfin ilimin mahaifin ko kaza ko kaza ko zumuncinsa. A ce wani, a ce kai ai ba a kiran sunan shi, sunan kawun shi ne wani. Wani a ce sunan kanwan shi ce da ta rasu wani. To yana nuna maka bai da wasa da zumunci wannan mahaifin. Ko bai faɗa ma ba, yana gaya maka su wanan nan kai kar ka wulaƙanta su. Jama'a, wannan haka yake ko ba haka ba? Haka yake. To Allah ta'ala ce in ma yablughanna indakal kibaru ahadu aw kilahuma, ko duka su biyu, to zaka ga fa abin da ranka bai so, amma fala taqul lahuma uffin, da ɗai kar ka gaya musu wata magana mara daɗi ko mun kankantanta. Shine ba shi ke cewa tir ko kar ka ce da su tir, ma'ana kar dai ka kuskura wani abu ya fito daga bakinka wanda bai da daɗi game da su. Wala tanharhuma, ballantana a ce kai musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan karima, idan magana ta haɗa ka da su, faɗa musu magana ta mutunci da girmamawa. Daga inda mutum zai gane ya buga fawul shine ka gani a gaban idanka da wani zai zo ya zagi mahaifinka, ya zaka ji a ranka? Zaka ji ba daɗi. To me yasa kai da suka haife ka tuntuni baka musu biyayya har ka buɗe ƙofa wani ya zage su? Tambaya ce mai kyau da ya kamata koya tambayi kanshi. Tambaya ce mai kyau. Allah ya ce wala tanharhuma, ka kai musu tsawa. In za ka yi magana da su, wa qul lahuma qawlan karima, ka gaya musu magana ta mutunci da girmamawa. Waqfid lahuma janaha dhulli min rahma, ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama. Duk abin da za a yi a ce kai ɗan albarka ne, to kai musu shi. Wani lokacin kawai ka sa a yi musu abinci ka kai musu, ba wai ba su da shi ba ko ba a yi musu ba, a'a, su iyaye duk abin da ya zo daga ɗansu yana da daraja a wurin shi, yana da kima sosan gaske a wurinsu. Ni dai na fahimci wannan a karatun da ke tsakanina da mahaifina. Akwai abin da in dai ni na kai, to wallahi kowa ya kawo masa wannan abin na wanda shi yake so. Na taba ganin wannan misalin tsakanina da shi. Rago na sayan masa da sallah. Mai martaba marigayi Alhaji Shehu Idris, Allah ji kansa da rahama, kai haske kabarinsa, da yake abokanan juna ne sa'anni kuma.
To duk sallah yakan sai masa rago ya aika mishi a matsayinsa na sarki, uban gari gaba ɗaya, uban ƙasa, Allah ya masa rahama. To akan kai rago, kai doka san ragon dai sarki ba ɗaya yake da ragon Umar ba. Ko kuma Malam Isa? To amma Allah ina tabbatar maka sai ya ce ina na Umarin, ina na Umarin yake, ce wannan ne, ce to in zan iya ku ban in yanka, ba zan iya ba a tabbatar shi aka fara yanka mu. To iyaye kenan fa. Kai ma haka kawunka ko? Haka ne. Ai in dai za ka kai tufafi ko ka kai tufafi ko ka kai dabba, to naka ne a gaba, naka ne a gaba saboda wannan ƙauna. To dan Allah me yasa mu ba za mu so su ba? Allah ya ce wa fil lahuma janaha dhulli minar rahma, ka saukar da fuka-fukan rahama a gare su. Kai tunda kuka ji annabi sallallahu alaihi wasallam za a jihadi, ka dai ga jihadi ɗaukar kalmar Allah ne, kuma soja ɗaya in ka cire a cikin sojojin yaƙi ai ka rusa kanku. A haka lissafin duniyanci yake. To amma tare da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum ya koma gida ya taimaki iyayensa maimakon ya je jihadi fi sabilillah. To ai ko kaga abin da zai sa wannan ai ba ƙarami ba ne. Da haka wannan babi ne mai faɗi. Allah ta'ala da ya ce a shimfiɗa musu fafukan rahama, kamar mai tambaya ya ce to ya Allah, idan sun mutu na sauke nauyi? Allah ya ce wane kai, sai ran da kai ma ka mutu. Saboda ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kullum ka rinka cewa ya Allah kai musu rahama kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. Idan kana so ka gane inda aka ji kanka kana ƙarami, tambayi mahaifiyarka ya zafin naƙuda yake, ya zafin shayarwa yake, ya zafin ɗawainiyan wanki da kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi malam, wasu matan tun daga haihuwan za su ce ma tun daga haihuwan wane na samu matsalan kaza, wata ma har sai da likita ya hana ta haihuwan gaba ɗaya a duniya saboda kai, saboda kai. Wata ta ce bata taɓa hawan jini ba sai da ta haifuwa ne, kuma tana murna, tana murna, tana jin daɗi. Jama'a kun fahimci wannan ko? To wannan fa ku tuna daren Lailatul Qadri, na Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ta fahimci daren Lailatul Qadri me za ta ce? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta ce to na jina wasu kuma iyaye na fa. Kaga ashe hatta iyayen mu'mine sun san darajar, sun fi ma kowa sanin darajar iyaye. Ga ta a gidan annabta ma bata manta da mahaifiyarta ba. Amma Malam Adamu, ko ka san akwai asarar da wani yayi wanda yake tambayan fatawar wai ya halasta ya ɗauki mahaifiyarsa ta rinka aikin shara da wanke-wanke maimakon zaman kawai da take a gidansa ya rinka biyanta a wata? Wallahi ni amma malaminmu wannan fatawa, malaminmu da ke karantar da mu cikin tashin hankali ka da shi ce fatawa ne ga ta nan, wani ne ya kira shi. Washe yana zaune ne ya dai kyautata ma mahaifiyan, ya ɗauko ta suna zaune gida ɗaya, ya yi mata apartment tana zama, amma wai ya halasta maimakon zaman kawai da mahaifi, kaga a wurin shi zaman kawai take. Ya ce ya halasta maimakon su rinka ɗauko 'yar wanke-wanke a waje suna samun problem, mahaifiyarsa ta rinka wannan wanke-wanken ana biyan ta kuɗin da ake biyan wannan mai shara da wanke-wanke. To kaga wannan fata wanda ya aikuwa ma ya san amsanta, ba ta bukatan sai an yi bayani. Allah ka kyautata ƙarshen mu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu ta'ala ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka roki Ubangiji ta'ala ya rinka musu rahama kamar yadda suka ji kanka kana ƙarami. Ya suka ji kanka kana ƙarami? Su ne wanda suke fatan farko dai ka riga su riga ka mutuwa. Da wuya ka ga mahaifi ko mahaifiya yana fatan wai 'ya'yansa su gama mutuwa shi yana raye. Mawuyaci ne, mawuyaci ne, mawuyaci ne. Sai suna to ba ku biyo mu da addu'a ba, su za su yi mana? Ni mahaifina yakan ce da ni, dan Allah na riga ka mutuwa, ka rinka zuwa kan kabari na ka ƙara roƙa min gafaran Allah. Mahaifi ma iyaye su ne kaɗai za su yi wannan tunanin. Amma yaro fa ba nan ne lissafinsa ba. Wai nagari ma, wai nagari a cikin musu ne naka jana Allah ya raba da iyaye lafiya. A'a, to sai ka ce ka bari mana Allah yi da kansa, ya sai ka faɗa mun? Ai tashin hankali ne ka gaya mutumin kirki wannan. Sai dai Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana, shi ke nan ka tsaya a nan. Amma Allah ya raba kamar wata addu'a fa kake fa ta zo yanzu. Duk da dai ba shine manufan ba a babin kyautata zato ko? To amma dai abin duba wannan yana ciki. Irin jin kansu su ne wanda suke fatan farko su su riga mutum mutuwa.
Duk iyaye galibi haka za ka gani, su ne wanda sukan sadaukar da lafiyarsu saboda na 'ya'yansu. Mace za ka ga wata ba za ta samu bacci in ɗanta bai da lafiya, ba ta da lafiya ba. Akwai mace da ba wai ciwon take ji ko yana ta bacci, a'a, irin kukan da jaririn ta ke yi na azaban ciwo kawai sai ga ta fashe da kuka kai tsaye. Har namijin za ka gani, ɗaruwan ka ga ɗanka cikin azaban da ka kasa cire shi, ba ka sanin sanda ƙwalla ke zubowa. Wannan kuma haka Allah ya halicci mutane gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ibrahim Mu'azzam ya rasu, ai ya rinka yin ƙwalla. Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara da gare shi, ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene wannan? Yace rahama ce da jin kai. To ka duba irin rahama annabi sallallahu alaihi wasallam ga ɗansa Ibrahim. Inda a ce Allah ya bashi ikon shi ke raba aljanna, ai ba sai ka tambayi na makoman ɗansa yake ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Su da ma suke da tabbacin 'yan aljannan ne kenan. Mu ma Allah ka tarfa ma garinmu nono, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Wasilatul arham, da sada zumunci. Kai jama'a, mu shiga dai ma haɗu a ciki, kan mu kare a muqaddima. Malam Isa, mun yi minti 20 a wuri ɗaya. Na'am, yana da muhimmanci gaskiya, saboda shine shimfiɗan fahimtar karatun dama. Qala sallallahu alaihi wasallam li ahadi ashabihi, ɗaya daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga ɗaya daga cikin sahabbansa, yake ce da shi: ilzamha fa innal jannata tahta aqdamiha, ya'ni alwalida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce ilzamha, ka lizimce ta, ka zauna da ita tutur, kar kai nisa da ita hatta nemi damuwan buƙatuwanka baka nan. Fa innal jannata, domin ni annabi sallallahu alaihi ina tabbatar maka da cewa aljanna da kake jin labarin ta, tahta aqdamiha, yana ƙarƙashin kafan mahaifiyarka. To yanzu wannan yana daidai da wanda zai ce ɗauke ta shara da guga ko wanke wanke? Ba za su zama ɗaya ba. Wallahi bari ku ji ko, duk abin da za ka rasa a duniya don ka kyautata ma iyayenka, ba kai asara ba. Kuma sannan ne kake samun fada a wurin Allah. Kai, bari in ƙara muku ɗaya: idan kana so Allah ya rinka karɓan addu'anka, to ka rinka kyautata ma iyayenka. Ba ni na faɗa ba, nan sallallahu ya faɗa. Ku ji Uwaisul Qarni. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, ya ce da su akwai wani ana ce da shi Uwaisu, zai zo, amma sai bayan ni bana nan na tafi, sai bayan rasuwa na Allah ta'ala ya gaya mun zai zo. Ana masa laƙabi da Alƙarni. Sannan zai zo ne daga ɓangaren ƙasan Yaman, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a lokacin da za ku haɗu da shi, ku sahabbaina, Allah ta'ala ya sanar da ni cewa za ku gan shi da tabo a bayan hannunsa, bai daɗe da warkewa daga ciwon ƙazuwa ba. Kun san ƙazuwa, wannan ciwon mai ƙaiƙayi mai kama da ƙuraje, wanda galibi da take kawo sa ko makamantansu. Ma'ana dai shi ba ɗan gidan gata ba ne, ba da wani sabulu mai tsada ko wani turare mai tsada yake rayuwa ba. Wanda Allah sallallahu alaihi ce yana kiwon dabbobi ne wa mutanen Yaman, sannan kuma kaman bawa ne. Idan kun gan shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sa shi ya roƙa muku Allah, domin tabbas Uwaisa Allah yana karɓar addu'ansa, kuma ya samu wannan darajar ne saboda kyautata biyayya ga mahaifiyarsa. Kun ji wannan bayani? Amma nan sallallahu yaushe ya ce zai zo? Bayan baya nan. To da haka sahabbai ba su fara rububin neman Uwaisu ba sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya fara neman shi, shi ma bai tsawon rai ba bayan annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rasu. To sai babbanmu, asalin Umar din ko sauran duk Umair ne. Sai Sayyidina Umar da ya zo ya ce ai ya ce daga Yaman yake, ya ce bari a zo aikin haji, ai ba abin da ke tunkuɗo mutane su zo arha kamar aikin haji. Ana zuwa aikin haji, ya tafi wurin Yaman, wuraren sansanin mutanen Yaman, ya ce da su: a fikum Uwais? Da Allah, a cikin ku akwai wani mai suna Uwaisu? Suka ce: ya amiral muminin, Uwaisu e. Sai suka fara tambayar manyan cikinsu, ka ba ce ya sunan Minister of Interior, ya sunan sanatawa ne? Ka ce gaskiya ba Uwais. Sai ya ce bawa ne mai kiwo. Suka ce a'a, amiral muminin, ai ba za mu taɓa tsammanin kai ka zo neman bawa a cikin mutane masu daraja ko mutum kamar ka haka ba. Kun fahimci magana? Sai suka ce amma duk abin da kake nema za a yi maka shi. Amiral muminin, Yaman ko duk duniya fa taka ce, mu alfarma ne ma ka nemi wani abu, me kake so za a yi, ko menene shi? Ya ce ko menene? Suka ce ba za ku iya ba. Sau da annan sulasula ya faɗe shi, duk cikin su kuma bai faɗe su ba. Shikenan sai suka ku yi ta kwatance, sai suka ce ah, sun gane shi. Suka ce wallahi mun kamo hanya za mu zo aikin haji, tiryan tiryan mun fito gari tare da shi, sai labari ya zo masa mahaifiyarsa ba ta da lafiya, sai ya fasa aikin haji ya koma zai jinyanta. Kun ji mahallin shahid mai ƙarfi. Dama nan sulasa ya ce me yasa Allah ke karɓa addu'an shi? Biyayyan shi ga mahaifiya. To yanzu ka ga, yanzu kila in kai ne a ce ga fa ticket an kira 'yan local government ka za su fito, za su tashi gobe, a ce fa mama na asibiti, ya ce ai kun san Ka'aba za ni zan mata addu'a. In ba sa ba haka za ka yi. Wannan mutumin kirki kenan. Ya ce ina shiga rauda da ita zan fara. Wannan mutumin kirki ne kila a yau. To amma shi gaba ɗaya kwanci aikin hajji ya koma saboda mahaifiyarsa ya koma. Akwai sauran irin sa a doron ƙasa ba, ba sun ƙare ba ne masu irin wannan tunanin. Ni da idona na ga mutumin da bawan Allah, ba zan faɗi sunan shi ba, amma yana nan unguwarmu, unguwar Dosa. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ma zuriyarsa albarka, ya ƙara ma dukiyarsa albarka. Kuma wallahi matashi ne, in ya girme mana da kaɗan ne. Ya zo a masallaci na gan shi a bayan fila wannan na masallaci, wallahi ya haɗa kanshi da gwiwa yana kuka. Ne masa sallama, an ce Alhaji wane? Ya ce na. Allah ya sa ba rasuwa kai bai ce abin da ya fi rasuwa zafi. Ta ce me ya faru? Ya ce yana cikin damuwa. Me ya damu? Ya ce a ƙauyenmu, a garin su mahaifiyata, akwai mabukata kimanin mutum 250 da wani abu. Ya ce malam, duk azumi da sallah ni suke jira sannan su iya rayuwa. Ma'ana abin da nake musu kusan shine hidimansu na sallarsu. Ya ce na ɗauki ƙanina na jikina, ɗan uwana da na aminta da shi, ni na goya shi. Wallahi malashe duk kuɗin da nake bayarwa cin amana na yake bai ba su. Ɗan tsiraru yake ba abin da last minute na yi guni min jo. Ya ce yanzu gashi na biya aikin haji zan tafi, gashi har kaza biza na komai ya fito. Ya ce amma ida da yaƙinin dan shi wanda nake sa ake cin amana na ba wanda na aminta da shi kamar shi. Ya ce ban san ta ina zan fara ba. Ƙarshe kun san cewa haƙura ya yi kansilin ɗin kujerar nan gaba ɗaya, asarar ta ya tafi ya kyautata ma waɗancan mutanen. Wallahi na san wannan mutumin, ni na san shi, ni na san shi, farin sani, farin sani, na san shi ya sani, na san shi ya sani. Shi yasa har yanzu ba asara yake ba, ɗaga shi Allah yake. To akwai irin waɗannan mutanen kirkin, akwai irinsu, Allah kuma ka yawaita mana su. To wancan mun mu ƙarishe Uwaisul Ƙarni ko mu wuce? Mu ƙarisa ko? To shine sai Sayyidina Umar da suka gano shi sai ya ce dan Allah kar ku sake dawowa Yaman face ta, kar ku sake dawowa Makka ko ku taho aiki haji face tare da shi. Kaga ya ɗana komarsa ta yadda ko da nauyin shugabanci ya hana shi neman sa a aikin haji ya san za su haɗu. Aiko ana zuwa aikin haji ya ƙara zuwa ya ce musu afikum Uwais, ya labarin Uwais, yana cikin ku kun zo? Suka ce Amirul Muminin, dan Allah ko me kake nema ka faɗa ai maka. Ya ce ba za ku iya ba. Suka ce to ai ka san makiyayi ne, kiwo yake, kuma dama nan sulasula ya faɗa kiwo yake, yana cikin raƙuma kaza, bari mu nemo shi. Ce ina, kar wanda ma ya biyo ni, ku yi zaman ku, ba dai cikin raƙuma yake bai, to ku bar ni kawai. Sai na Umar ya tafi da kansa. Ya ce yana zuwa sai ga wani yaro ya soke sanda irin da yan uwan mu Fulani suke, ya gaji ya ta da kai da ita haka yana abin nan. Sai masa sallama sai ya amsa. Sai ce bawan Allah ya sunan ka? Ya ce Uwais. Ya ce banda Uwais ana kiran ka don suna? Ce Alƙarni. Ya ce good. Ma'ana sai ya ce da shi ya naga tabo a bayan hannunka? Ya ce ban daɗe ne da warkewa daga ciwon ƙazuwa ba. Ai nan take sai na Umar ya ce mai dan girman Allah ka roƙa min Allah gafara. To nan kai ne a wannan zamanin da Allah duniya wani zai ce eh, wani ya ce Allahumma kuɗi na kuɗan kathiran, ko na samu wannan oho ta fulus fulus fulus. In suka faltsalo maka ba za ka iya ja ba, sai su shagaltar da kai ka bar Allah. Matsala ce. Duk in za ka roƙi Allah, roƙe shi arziki kuma ka ce mai albarka, ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Su ne sirrin duniya, su ne sirrin duniya.
Saboda wani Allah ya tashi ba kuɗin da ya tara mai ba, matsalolin ne duk zai kau da su su ƙyale shi, sai ka rayu lafiya lau. Wani kuma za a jibga mar kuɗin sai a hana shi haihuwa da kake gani, sai a hana shi. Ga shekarun sun ƙare, ga shi ba haihuwa. In za a karɓi duk abin da ke hannun shi a bashi ɗaya, murna zai da gudu zai yadda. To a rinka roƙon Allah alkhairi. Sai ya roƙa masa gafaran Allah. Sai ce da shi, to kai da ka matsa mun da waɗannan tambayoyi, wane ne kai? Sai ce Umar. Ya ce a Umar fa, Umar wane? Ya ce Umar bin Khattab. Ya ce Amirul Muminin, wanda duk duniya kai take saurare yanzu. Ya ce kai sahabin Allah da sahabin annabin Allah da wannan matsayi, ni ne zan roƙa ma gafaran Allah? Sai ya ce mai kaji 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 abin da annabi sallallahu alaihi ya faɗi mana game da kai. To wallahi bari ka ji waliyan Allah na gaskiya. Sai ya ce don Allah kar ka ba wani wannan labarin da annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ya ce za su halaka ni a imani na. Sai ya gudu. Sai na Umar bai ƙara ganin shi ba. Yanzu kai ne kin ka ce to da ni za a yi gwamnati, tunda dai ka san ni ke addu'a amsa, to ina so da haka appointment kaza, ministan kaza, duk ni za a ba, aikace mu raba. Ko ba haka ake yi ba? Sai kaza, to mun sallama maka ban za mu kaza, za a ba mu kujera kaza da kaza da kaza, sai mu dikamfin mu dawo jam'iyyar ku. Haka suke yi, haka galibi suke, wa kazalika yaf'alun.
Akwai gwamnatin da aka biya 4 biliyan naira wa kuɗin addu'o'i.
Gwamnatin da aka biya 4 biliyan naira na addu'o'i. Sai to ita addu'a dama siyanta ake ne? A siyanta ake. Asali shine kowa ya makasa addu'a, tunda kowa dai moriyan kasan yake yi. In ka ji an ce za a biya kuɗi a addu'a, to ya nuna ba Allah ma za a nufa ba kila gani, ko ba shi ne ba? Dama can kawai wani abu ake nema, addu'an shi ma akwai abin da ake so kenan. Allah ya tsare mana imanin. To da nan sallallahu alaihi a nan in kun kula hadisin ce ka je ka lizumce ta, ya nuna akwai abin da ya faru a baya aka bashi wannan amsar. Zuwa yi jihadi za a tafi, ya ce zan tafi gashi gashi. Wa annan sallallahu alaihi kalli ko shekarunsa ko wani uzuri ko alaman damuwar da yake ciki. Ya ce mahaifiyarka tana raye? Ya ce tana raye. Shine ce ilzam ha, je ka lizumce ta ka zauna da ita. Fa innal jannata tahta aqdamiha, dan aljanna na ƙarƙashin diddigenta, ya'ani alwalida, yana nufin mahaifiyar tasa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Kuma Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisi a cikin Sahihul Jami', hadisi na 1249. Malam cewa na Aisha ta radiyallahu anha, wa na Aisha ta Ummul mu'minin, an karɓo daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, dakhaltul janna, na shiga aljanna. Manzo Allah, Allah ya sa mu raka ka mu ma ba dan halin mu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce na shiga aljanna, fa samitu qira'atan, sai na ji qira'a, karatun Qur'ani. A wani wurin ya ce fa samitu qur'anan, a wata riwaya ya ce sai na ji tilawa na tashi da sauti mai kyau. Fa qultu, sai na ce man hadha, wane ne wanda ya kai mala'ika Jibril? Faƙila, sai aka ce da ni ba kowa ba ne face sahabinka mai albarka Harithatu bin Nu'man, Haritha ne ɗan An-Nu'man. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga karatun shi ji na Qur'ani ko? To amma sai a hadisin za ku ji sai ya nuna ba Qur'anin ne farkon abin da ya mai alfarma ya je aljannan ba. Me ya janyo har ka iya jin karatun sa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhalikumul bir, fadhalikumul bir. Nagarta ga iyayen shi ya bashi wannan matsayi, nagarta ga iyayen shi ya bashi wannan matsayi. Da ya faɗa sau biyu me yake nufi? Ga uban ga uwan, in ka ɗauka zai ɗauka, in ka fassara haka zai ɗauka. Ko kuma wannan fa nagarta kai shi, karfa kuma ku yi sakaci kamar yadda ya je kuma ku biyo ta biyayya ga iyaye za ku cin masa. Fadhalikumul bir, wannan shine amfanin biyayya ga iyaye, shine amfanin nagarta, iyaye su amfana da haihuwa. Ya Allah ka sa mu cikin su don tsarkin sunayenka. Wa zada Abdurrazzaq fi riwayatihi, Abdurrazzaq ya ƙara a tasar ya ce wa kana shi Harithatu bin Nu'man ɗin nan fa kana ya kasance a barran nasi bi ummihi, ya fi kowa biyayya ga mahaifiyansa. In kada nema wanda ya fi Kowa kyautata ma iyayensa to a bayansa ne, a bayansa ne. Malaka Aminu, kakka kuskura ka daina ɗiban ruwa da dare. Duk dare ka fita, duk tsanani, kar wani ya yi ba kai ba. Ka riƙe, aljanna na nan, albarka na nan. Eh, wallahi bari ku ji wata magana, sirrin ɗaukaka yana ƙarƙashin biyayya ga iyaye fa. In dai a duniya ne, in kana neman kariya daga sharri, iyaye su ne kofan farko. In suka yi ma addu'a, kwantar da hankalinka, ba wanda ka iya cin maka a sharrinsa. To a kyautata, a yi da gaske, a sauƙi da kaza, kuma kar a rinka jinkiri jama'a, kar a rinka jinkiri. Ka ce ai in na samu kaza ina so zan mata kaza. A'a, yanzu ne kake da? In yanzu ₦200 ne za ka iya sayan mata awara ta ji daɗi, je ka siya. Ran da Allah ka miliyan 200 sai ka sai mata gida, ka ɗauka komai kai mata. In ₦50 za ka iya kashe mata, kashe mata yanzu, shi Allah ya baka. Na faɗa, zan maimaita kissan yaron da Mu'az bin Jabal na marayun nan da kuka ga muna da shi. Akwai yaron da har yanzu daga unguwar Badarawa, dalilin ɗaukan shi, wallahi wannan alfarmar da ya samu sanadiyar mahaifiyarsa ce. Zuwa ya yi, abokinmu ya kira mu a waya, ce akwai wani maraya ya kamata mai screening ɗin shi. Ina yake, me ya faru? Ya ce majalisa muke da shi na zama na matasa a lokacin. Ya ce mun zo sai muka ga bola, an ijiye bola a cikin abu yana wari kusa da inda muke zama. Ka san ƙuruci dangin hauka. Ya ce sai muka tsago, muka tsinko bulala, akwai bishiya gefen wurin, muna jira mu ga wanne da gani yaro ne wannan abun. Jira suke kila ƙiuya ne da kaza da barna iji sai sun zane shi. Ya ce sai ga a bayan jimawa sai ga wani yaro ya zo. Yana zuwa ce suka kama shi za su dake shi. Sai ce dan Allah ku yi haƙuri, ban sani ba ne, shi yasa ban na ajiye muku, dan Allah ku yi haƙuri, ba zan sake ba. Suka ce to tun ɗazu ina ya ka bar shi a nan kai tafiyar ka abin nan. Sai ya ce mahaifiyana ne ba ta da lafiya, tana shan magani, kuma idan na kwashe bola ne in na dawo daga makaranta sai in kai in kwashe bola kafin in tafi, na dawo in ƙara zuwa in kwashe wani bola. Ya ce sai in bata kuɗin da za ta sai abinci kuma ta sai magani. To jiya an yi ruwan sama, ban samu bola ba. Kun san mutane suna da mummunan ɗabi'an an yi ruwa su zuba bola a ƙofar gidansu, kwata ya wuce da shi, kuma wani abin bai da kyau. Ya ce to duk an zuba a kwata, ruwa ya tafi da shi, ban samu bola ba. To jikinta yana ta rawa, kuma a Ramadan ne fa wallahi. Ya ce ba ta azumi kuma jikinta yana ta rawa saboda bata sha magani ba. Shine yanzu da na samu wannan bola sai na kai mata kuɗin ta ci abinci saboda ta sha magani. Akwai magani amma ba abinci. Ya ce shine sai na kai mata, yanzu ta ci ne na dawo, yanzu zan je in zubar. Wannan yana rayuwa unguwan da akwai mai motoci biyar, 10, kaza, duka millionaires, kuma musulmi ne dan uwanmu. To ba shi ba, ku bincika duk unguwanku ko danginku, duk akwai irin waɗannan yaran, sai dai idan rahamanmu bai sa mun tuna su ba, amma suna nan, suna nan. Ka je ka bincika ka taimake su. To yanzu ku duba ku ga yaro ne ƙarami, amma har yanzu yana Mu'az bin Jabal, yana cikin waɗanda aka ɗauki nauyin karatunsu da komai abin nan nasu. Sanadiyan wannan kaga kenan shi tun yana yaro albarkan biyayya ga mahaifiyarsa ya masa rana. Tun yana yaro, tun yana yaro, kuma har ya girma har ya mutu haka zai kasance, haka zai kasance. To jama'a, iyaye ba abun wasa ba ne. Wato ni abin da nake faɗi ƙarshen magana ga duk wanda zan ma nasiha dangane da biyayya ga iyaye, nakan ce da shi kai musu yadda kake so a yi maka kawai, shikenan. Saboda madubi ne, bashi ne, bashi asusu ne, su iyaye asusu ne. Duk abin da kake so a yi maka to kai musu, kai musu, za ko ka gani, za ka gani. So da haka a dage, a dage, a dage, sai rayuwa ta albarka. Malai ce fa ya laitan ladina yaquna aba'ahum wa ummahatuhum ya'lamuna anna Allah qad harrama aljannata 'ala al'aq. Fa ya laita, in me ya kai kai can bakin ciki da damuwa na waɗanda alladhina suka kasance yaquna suna saba ma aba'ahum iyayensu maza wa ummahatihim da iyayensu mata, ina ma da a ce ya'lamuna sun san cewa anna Allah qad harrama aljannata 'ala al'aq, Allah ta'ala ya haramta shiga aljanna ga duk mai saba ma iyaye, bai da matsuguni a aljanna. Ya Allah ka tsare mu dan tsarkin sunayenka, inda muka gaza Allah ka yafe mana. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yan uwa ya ce, thalathatun, akwai wasu mutane guda uku, ni annabin Allah ina tabbatar muku da cewa la yadkhuluna aljanna, ba za su taba shiga aljanna ba. Shine abin da ya sa ya wancan taken a sama, ya ce ba za su taba shiga aljanna ba. In ka ga wani aljanna su ba za ka gansu ba.
Su wane ne waɗannan, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mu tsara kanmu? Yace al'aqu liwalidayhi, duk wanda kaga yana saba ma iyayen shi, ga ya mishi ni annabi na ce bai da matsuguni a aljanna. Ga hadisi na ingantacce, akhrajahu an-Nasa'i, hadisin Abdullahi Ibn Umar. Mala Albani ya inganta hadisi a cikin Sahihul Jami', hadisi na 363. Da Allah wannan magana ba ta sa wa'azi ba? In wannan hadisin kaɗai muka karanta muka tashi, wallahi ya isa mai hankali ya shiga taitayinsa, ya isa. Allah ka ji kan iyayenmu da rahama, na rayan Allah ka raba mu da su lafiya. Mala ya ce wa amma an silatil arham, kun san taken guda biyu ne ko? Biyayya ga iyaye da sadar da zumunci. To shi wannan ba zan iya dogon sharhi ba a kansa, amma insha Allah wata gaban mai. Dangane da sada zumunci kuwa, fahiya sababun azimun, wata hanya ce mai girma, wani dalili ne babba, linnajati min azabillahi, da ke kuɓutar da bawa daga azaban Allah. To don da aka ce baya azaba, ina yake? Yana cikin ni'ima. Sai shi yasa ya ce wal fawzu bil janna, kuma yana sa mutum ya rabauta da aljanna inda zaka sada zumunci. Kuma ka san sada zumunci wahala fa gare shi. Shi sada zumunci ba in kai mun ummaka ba ne, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun karanta da kuwa Tariqus Salihin, ya ce ƴan uwana ba su da kirki, sai in ta musu su ba sa mu, in sa ma'anar in musu ba sa mun, ba wai in ba su su sa ne. Yace in na ba su ba su bani, amma ni ba ne dan su ban ba, amma sai in je duba mara lafiyansu, in je bukukuwansu, in je jaje, in je murna, in je Allah ya ƙara arziki, Allah ya kyauta. Yace su kaman ba su san ina yi ba, su saba mun suke yi, suna kuma mun wauta, ya jahaluna alayya, suna mun wauta da shirme. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har yadda ka faɗa haka ne, to zai zama tsakaninka da su kaman hayaki. Ina ma'anan kaman hayaki? Ka taba ganin hayaki yayi ƙasa? Ana gane hayaki ne a sama. Ma'ana Allah zai ɗaukaka ka a kansu. Allah zai mene? Zai ɗaukaka ka a kansu. Zai ɗaukaka ka a kansu. Ya isa zumunci kaɗai mutum ya farin ciki da shi. Da Allah ta'ala ya ga dama, na faɗa karatunmu da mata, da Allah ya ga dama zai tsiro da mu daga ƙasa kamar yadda ke tsiro da tsirrai, kuma kowa ya tashi harkansa lafiya lau. Allah ya fi ƙarfin wannan. Da Allah ya ga dama zai saukar da mu subhanahu wa ta'ala daga sama kamar yadda yake saukar da ruwan sama. Zai iya wannan, ba abin da zai gagare shi. To amma sai ce wane kai ne dan uwan wane, wane ka haifi wane, saboda a nuna maka abin da na sa ɗin nan kar ka tsinka shi, abin da ni Allah na haɗa kar ka tsinka, abin da na ce a yi kar ka ce ba za a yi ba. Da Allah so sai haɗa ka da wani can a China ya ce shi ne kawunka, ya ce kai ɗan Afirka ne kuma wane ne mahaifinka, kuma haka ni Allah nake so, kuma ka kyautata, kyautata musu, kyautata min. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce anar Rahman, ni ne Allah mai rahama, wa hiyar rahim, ita kuma sunanta zumunci. Ar-rahim an tsago shi daga mene? Sunan Ar-Rahman. Haka Allah ya faɗa subhanahu wata'ala, ya ce na tsago sunanta ne daga sunana na Ar-Rahman. Kamar mai tambaya ce, ya Allah, me kake nufi da haka? Ya ce duk wanda ya sadar da ita da rahama na zan sadar da shi, wanda ya saba mata ba shi ba rahama na. Kuma Ar-Rahim din ai daga mahaifa ne, kun fahimta? Wanda kuka zo ta hanyar haihuwa, ko wa ko kani ko uwa ɗaya uba ɗaya ko ɗan kawu ko ɗan ko dai an bi dai kuka yi ta dawowa mahaifa ɗaya za ku koma. Naga kun zo kun cushe kun shige mahaifan wani mutum ɗaya, ka jana ai familin wane ne, saboda wanan nan basarake ne sai ya rufe kowa, ko saboda mai dukiya ne, ko saboda malami ne, amma dukkan ku yan uwan juna ne, kuna tattaruwa ku koma wuri ɗaya. To sai ka tambayi kanka, shin Allah zai abin da ba hikima ne a ciki? Subhanallah, kai ka san haka ba zai yiwu ba. Jama'a muna tare? Yawwa. To a nan sai malai ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya faɗa, ya gaya mana mu al'ummansa gaba ɗayan mu a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisin da Ibn Hibban ya fitar a cikin sahihinsa, hadisi na 2559, ya ce a tibil kalam, idan ka tashi magana ka faɗi magana mai daɗi. Mai wannan ke nufi? Kar ka faɗi abin da yake saban Allah ne, sannan kar ka rinka raina mutane da furucinka, ka rinka faɗin abin da yake ambatan Allah ne ko alkhairi ne. In kuma za ka yi magana da mutane, kai musu magana mai taushi don su gane ka girmama su, ka mutunta su. Mun samu abu na nawa? Na ɗaya. Wa afshi salam, Sannan ka yada sallama. A wani wuri ya ce ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. So da shi ita sallama tana cire hasada, tana cire girman kai, tana cire ƙaiƙayin zuci. Ƙaiƙayin zuci. Yanzu dai kaga ka buɗe baki, jama'a na ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, me kuka ce? To kaga mun samu ladan juna, kuma na tabbatar kun ji na girmama ku, ni ma na ji daɗi kun mun addu'a. Shine fa abin. Kakka rage kaka ƙara haka ne. Akwai wanda sallama kawai in kai mishi wallahi a ranshi ba zai taɓa mantawa ba. Ba zai taɓa mantawa ba. Ni dai na ga tasirin wannan ko sati 2 ba a yi ba. Nema wani sallama zan wuce, wallahi ni ban ma lura wane ne ba. Amma ba na wuce sai ya bi ni ta Facebook, ya mun wani dogon message da ƙyar na haƙura na kai ƙarshen message. Kawai abin da yake nuna jin daɗin shi da ni na fara yi masa sallama da na gan shi. To wannan sai da ya ta kawo wasu maudu'ai ƙarƙashin su. To yanzu ku ƙaddara da Allah bai taimake ni ne masa sallama ba, kuma ya ɗauka na gan shi na wuce, da me zai fassara ni? Sai ka ɗauki kishiyan duk abin da ya faɗa shine abin da zai ɗauka a ran shi. To afshi salam, haka nan sallallahu alaihi ya faɗa, saboda inna shaytana yanzagu bainakum. Wani sai ɗauka girman kai gare ka, wani sai ɗauka ka walakanta shi ne, wani sai ɗauka baka ɗauke shi bakin komai ba ne. To amma an kai ta yi ma kowa, shikenan kowa naka a tafi a haka, ko bai ka gane ba dai ka samu lada, shi kuma ya ji daɗi. Mun samu abu na nawa? Na biyu, wasilil arham. Annabi sallallahu alaihi ce ku sada zumunci, kar ku sakaci. Mun samu na uku ko? Wasalli bil layl, ku tashi fa ku rinka sallah a cikin dare. Wan nasu niyamun, alhalin mutane suna halin bacci. Thumma dkhulul jannata bi salam, to daga nan ne fa sannan za ku shiga aljanna cikin aminci. Wani hadisin kuma ya ce tadkhulul jannata bi salam, kai tsaye kawai. Hadisi Abdullahi bin Salam ko? To ko mu ɗauki na 27 tunda yana da minti 10 har 14. Malai ce gaba ta 27 da take hana mutum shiga wuta, Allah kai mana tsari, shine siyamu shahri Ramadan wa qiyamu. Allah sarki Ramadan. Da yanzu su Malam Isa suna nan sun kira sallah sun kasa sun tsare. Suna cewa da fa 47 ake kira, saura minti kaza, mai shan ruwa ya sha. Allah ka bamu mai tsawon rai. Allah sa baɗuwar haka har masallacin mata muna da shi. A ringa cewa ai an gama itikafi, kun tuna itikafin mu kafin ko mu je aljanna mu tuna ma juna da alkhairi insha Allah. Allah kai mana rahama. To duk wanda ya azumin Ramadan wa qiyamuhu kuma ya tsaya aka yi sallah da shi. Kaga wata shawara da sai da aka gama Ramadan ta zo mun da wurin tafsiri ne ta faɗinta, shine in za ka je tarawihi ko kawai kar ka damu malamin na sauri bai saurin karatu, kawai ka ware ma Allah awa 2 za ka yi tarawihi ko awa 1.5, kawai wannan na Allah ne. Kawai ka cire ka sa ma kanka kalandanka wannan na Allah ne, shikenan. Shi ne ƙiyamuhu. Kuma za ka tsayin in ka ji an ce ƙiyam ai an san sai da kafa ya ɗan amsa. To tsayuwan kiyama ne ake so a sauƙaƙe maka, shi yasa aka ce kai sallan dare. Ka ji wai ji? Duk mai sallan dare ana so a sauƙaƙe mai tsayuwan kiyama ne. Saboda haka a rinka sallan dare. Na baka clip ɗin da kake nema. Tsayuwan, eh ƙwarai tsayuwan shi yafi. Qala sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadisan duk mun karanta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dukkan mutumin da mace ko namiji sama Ramadan ya azumci watan Ramadan, Allah ka amsa mana, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da cewa Allah ne ya ce a yi kuma Allah ya isa ya sa shi ya yi din. Wa ihtisaban, sannan kuma yana mai yadda da cewa ba wahalan banza yake ba, Allah zai ba shi lada, don haka wurin Allah yake neman ladansa. Duk wanda yi da wannan, wafira lahu ma taqaddama min dhanbihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Ya Allah ka sa muna ciki. Sai na biyun, wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadan, kun ga can sama nan qama, duk wanda ya tsayu qiyamul laili kenan da tarawihi, duk wanda ya tsayi a watan Ramadana imanin wa ihtisaban, shi ma ku kaddara shi a wancan ma'aunin da na faɗa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, shi ma an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana, ku ƙirga abin da ya faɗa a nan mu yi aiki da shi yan uwa. Yace ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Me yake nufi? Ku sa wani abu da zai sanya shamaki tsakaninku da azaban Allah.
Dukkan ku kowa ya je nemo abin da zai kare kanshi daga azaba. Kamar yaya? Ta yaya? Dr. Juhani ya ce ta hanyar bin umarninsa da nisantan sabansa. Shikenan ka sa ma kanka kariya daga azaba. Inda za ka yi abin da ya ce, ka nisanci abin da ya hana, shi da ittaqillah, ka sanya wannan tsakaninka da shi. Wannan kuma kowa shi ya fi sanin kansa, sai je aiki da shi. Wa sallu khamsakum, kuma ku azumci sallolinku guda biyar. Wanne da wanne? Asubahi zuwa isha'i. Mun samu aiki nawa annabi sallallahu alaihi ya samu? Biyu. Allah ka taimake mu mu cika, kar mu haɗu da shi mu ji kunya. Wasu mu shaharakum, kuma ku azumci watanku, ku yi azumin da babu zagin jama'a, babu cin nama a ciki, babu saban Allah. Kar ku yi azumin da za ku sha yunwa a ba wani ladan. Ku azumci watanku na Ramadan, kar ku ƙi. Mun samu uku ko? Wa addu zakata amwalikum tayyiba, sannan ku ba da zakkan dukiyan da Allah ya ba ku daɗaɗa, ma'ana ku ciyar da zakka daga dukiyanku ta halal. Tayyibatun biha anfusakum, kuna masu jin daɗi a ranku. Wani fa idan ya kusan ba da zakka sai tarwatsa dukiyan ta yadda zai ba da kaɗan, ko ya ce bata kai nisabi ba, sai an yi an yi kawai, daga baya kuma sai ƙara tara. Ta wannan shirme ne. In Allah ya tashi ɗaiɗaita dukiyan, kana tarwatsa wata ba za ta dawo ba wallahi, sai dai kaga ana yi. Wa ati'u, sannan ku yi biyayya. Ko wa ati'u am wa menene wa ati'u idza amarakum, ko ku yi biyayya idan an umurce ku. Idan shugabanni sun umurce ku da abin da ba saban Allah, ku yi musu da'a. Idan malamai sun ce hadha halalun wa hadha haramun, ku yi musu da'a. In malamai sun ce wannan abu ne da Allah ya yarda da shi kuma ya tabbata ya yarda da shi, ku bi. Kar ku tsaya kallon wani abu da ba shi ba. Haka nan shugabanni idan sun ce kar ai kaza, mun sa dokan kaza, in ba saban Allah ba ne ayi biyayya. Domin idan aka rusa su to ba ranar da za a yi gyara kuma. Ran da kai ma ka zo ka ce gyara za ka yi, wani zai ce bai yadda da gyaran ba, kaga shi kenan. Shi ma zai ce ba gyara kai ba dan kayi ma wane kaza, ai shi ma wane shugaba ne kai mai kaza, shi kenan ba ranar haɗuwan kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka yaka tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannan Ubangijinku. Allah ka sa muna ciki. Na 28, Malai ce al'adhan. Ku gane akwai al'adhan. Adhan kuskure ne, kunnuwa biyu. Al'adhan shine kiran sallah. Wannan kiran sallah da ake wannan kam zan so ku saurari karatun Tariqus Salihin wanda ya babi akan maganan falalan kiran sallah. Ko ina da minti 8 a nan dan uwa. To shikenan, na gode da baka ce mun biyar ba. Za mu yi maka tambaya Malam Abubakar a wannan babin sai an zo wurin, saboda wallahi ina karanta nan shi ya faɗo mu a rai da shi da wasu ladanai guda biyu a unguwar Dosa. Amma bari ku ji in karanta hadisin farko sai mu tambaye shi, sai ku ji abu dalilin tambaya. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man azzana, duk mutumin da ya aikin ladanci, ya zama ladani mai kiran sallah, fintai asharata sana, shekara 12 yana ladanci, yi ladanci na kiran sallah shekara 12 bai daina ba, wajabat lahu aljanna, aljanna ta tabbata a gare shi. Wa kutiba lahu, kuma za a rubuta masa lada dusan da ya kiran sallan nan, bi ta'zinihi, idan ya kiran sallan nan da ya kira mala'iku za su rubuta fi kulli yaumin, a kowace yini da ya kira sallah za a rubuta masa lada sittuna hasana, lada 60. Kowace lada ɗaya za ta iya kai ka aljanna. Wali kulli iqamatin, duk iqaman ko da za a tayar, ya tayar bayan ya kira sallah, 30 hasana, yana da kyawawa guda 30. Malam Abubakar, shekaran ka nawa kana kiran sallah? 1992. Ku taya ni kirgawa. 2002, shekara a'a, mu je a hankali. Ai ku ba ku iya kaji za ku kure abu, ai ba za ta yi zaki ba. Ku bari mu kwantar mai da hankali. Ai dattijo ne, ya san matsayin shi wurin Allah yanzu da hadisin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. 1992 a masallacin nan suwaye ko kan mu fallasa ma dai kan a zo abin nan, amma mu je 2002, shekara 10, 2012 shekara 20, 2022 shekara 30, 2022 yanzu muna 2025, shekaran 33 yana kiran sallah. Shekaran 33 gashi ne yana kiran sallah, kuma har yau bai gaji ba. To ku kalle shi, nuna muku wani darasi. Ya tara duniya, amma dan Allah ku kalle shi, kun ga alaman damuwa da tashin hankali a tare da shi? Ko kun ga alama yana cikin tashin hankali? Malam Abubakar, akwai inda kake zuwa ka ji natsuwa a ranka fiye da masallaci? Ba za ka samu ba. To kuma bari in gaya muku wani abun da za ku kyautata mu Allah zato a kai. Allah ba zai taɓa gayyatan shi wannan aikin tsawon lokacin da alhalin shi fasiki ne ba. Ko gidanka ne sai ka kore shi aikin. Ba ku yadda ba? Eh, duk wanda ya zo masallaci yana aiki, ko ya rinka siyan mai, ko ya rinka sa carpet, ko ya rinka siyan kaza, ko ya canza fenti, ko ya rinka kiran sallah, ko ya kawo sadakan kaza, ko ya rinka sa kuɗi a asusun masallaci, wannan gayyatan shi Allah yi. Da ya ga dama zai ƙyale shi ya zama ɗan duniya. To kuma ko kai ne, ko aure za ka bayar da yarka, sai ka yi bincike duk abin da zai, saboda zai shigo gidanka ne ai yanzu, zai haɗa jini da kai ne, yana neman tsatsanka ne. To sai ka tankaɗe kai ɗan adam gajiyayye, ina ga Allah wanda ke da kamala. To da haka muna maka murna, Allah ya sa Allah ya fi mu sanka, Allah kuma ya sa ka dace da duk alkhairin duniya da lahira, da dukkan wanda ke aiki wa masallatai da hidimta wa masallaci. To kaji gashi nan dai, ko rashin lafiya bai da shi jikin shi, ko gilashi babu idan shi, ko gilashi. Ni ko yanzu saboda wannan wutan dole nake sa gilashi, saboda idan ya fara roɗi-roɗi, an fara samun akasi. Kun gani? Kuma ya haife ni dai, kaga yanzu ya haife ni, ya haife. Minti nawa? Ko biyu? To insha Allah mu je hadisi na ƙarshe. Wannan ba zan tsawaita ba saboda mun yi babi, mun yawaita bayani sosai a Ɗariƙus Salihin. Zan so ku nemi wannan babin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi, Alhaji da muka ji kamar ka ƙwace ladancin ko Malam Isa. Anya ko ba zan zama ladani limami wani na zo? Eh mana. Eh, in Allah da mu ma sai mun ɗana ladancin nan kafin mu rasu. Eh, insha Allah. Eh, yana sa mutum ya kiyaye sallah kan lokaci. Eh, a dage, Allah ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al mu'adhdhinu, kun ga mai kiran sallah, yughfaru lahu, Allah yana gafarta masa zunubansa ne gwargwadon madda sautihi, iya inda sautinsa ya isa. Kai ka samu ladan sifika fa. Dan sifikan masallacin nan har daga kan gada an ce ana ji da KKA. To ka gani, shi yasa in ni ladani ne zan tara kuɗin gyara sifikan masallaci da kyau. Wallahi to tun daga hadisi an ce iya inda ko malam ko kana ganin kuskure na? Ba kuskure. Wallahi ko amplifier beci sai in asusun je a canza mun. Me yasa? Ina so wanda ya fi AK-47 harbi ai. Zan harba ladana ne na lahira da kyau. To ga wani satan amsan, idan kuma kai kana so ka samu ladan, ka je ka siyan ka sa a masallacin, sai ya zo duk abin da lada ne kana da lada. Shine hanya ta biyu. Wa ajruhu, ladan ko shi ladanin da ya kira sallah, mithlu ajri man salla ma'ahu, gwargwadon ladan duk wanda ya salla da shi ne. Kai, ladanan harami sun more. Wai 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 wai. Wato ko dole mu yadda Allah mai rahama ne. Ka gani shi da aka hana Malam Bakar kuɗi, dan rannan yar wayarsa bai kama da calculator, wani yaro ya zo ya zare, duk sai da hankalin shi ya tashi. Sai da hankalin shi ya tashi. Wanda da ba a ga wayan ba ma kafin awa 24 za a sai mai wata. Amma kuma me, hankalin shi ya tashi, bai da naira a aljihu. Sai aka buɗe mai wannan wagegen kofan. In ba haka ba kila a ce siya za a yi, sai da irin su Alhaji Aliko Dangote, kila su ne za su yi ta siyewa su wuce. To su za su yi sadaka da dukiya su je aljanna insha Allah ko? Mu kuma za mu zo mu yi da Qur'ani, mu yi da kowa abin da ake so, kowa ya zo ya je aljanna insha Allah. Ko fatan mu shine duk wani musulmi Allah ka sa yana da rabo a rahaman Allah. Kar kai ma kowa hasada, kar kai ma kowa bakin ciki. To kun ji wannan. Yana da ladan wanda ya sallah tare da shi. Ni da na karanta hadisin nan kun san me ya zo mun? Za fa a samu, za a iya samun wanda a masallaci ya fi ladanin tsoron Allah. Na shi da a ba ladan. Kamar ciyar da mai azumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da ladan Abin da ya ciyar na mai azumin, duk ladan azumin shi na ranar an baka, kuma shi ba abin da za a taba a nashi. To haka shi ma gashi, duk wanda ya sallah tare da shi, duk wanda ya sallah tare da shi. Za ku ji akwai hadisin da ya ce ma hatta aljimad, daskararren abu wanda sautin ya je wurin shi, sai sun roƙa mai gafaran Allah. Kamar yadda a ce akwai wani gini can, gidan bulo, an yi bulo 100,000 a wurin, inda sautin ya je sai sun roƙa, inda katako a wurin, inda dutse, inda kaza. Hadisi ne ingantacce, na Tariqus Salihin. Can an kawo hadisan sun fi 10 a wancan babin daban-daban. Daga cikinsu annabi sallallahu alaihi ce ran alkiyama duk zunubin da dai ba shirka ba ne, to zunubin nan bai sai halaka shi a filin kiyama. Haka ya faɗa, ya ce sun fi tsawon unuk, tsawon wuya. Aka ce za a gansu da zambalele ne kamar jimina. A'a, kowa gwargwadon zufan shi. Annabi sallallahu alaihi ce gwargwadon zunubin mutum a duniya, gwargwadon zufan shi a filin alkiyama. To su kuwa ladanai, duk laifin da za su yi, Allah zai musu kawaicin da zufan ba zai shanye su ba, zai musu gafara. Wani kuma za ga yana ta inda inda a zufan ta shanye shi. Idan haka muna maka murna da fatan Allah ya amsa, da kai da dukkan ladanai. Ya kamata ni ma dai su dan tattara mun ko kuɗin Laraba na sadaka su bani. Yau karatun nashi ne. To ka dai ji, duk wanda ke kiran sallah sai ya dage. Sannan bari in rushe muku wani mummunan fahimta na cewa wai mai kiran sallah bai kuɗi. Ƙarya ne ba, wallahi ƙarya ne. Haba malam, wai ina muke kallo idan za mu yi sallah? Ɗaya in ma bari in ma wani bayani ɗaya, Alhaji Adamu. Ba alƙibla can muke kallo Saudi ba, har mun karanta nan. Je ka ga alkyabban ladanin su ɗaya ishe ka jari a Najeriya. Kuma yanzu ɗin ma shi yasa ana yin training ɗin koyar da kiran sallah na ladanai. Insha Allahu ta'ala za mu yi program ɗin bayan koyar da kiran sallan, don har yanzu ana kurakurai da yawa. Bayan gyara ga kiran sallan, ya kamata kuma a yi project ɗin samar da tattalin arziki ga ladanai. Ni wannan tunanin ya zo min saboda duk inda ladani yake masallaci ne, kuma duk masallaci mutane suna zuwa, kaga traffic kenan. To a ka'idar entrepreneurship, in dai ka san harkan kasuwa da neman sule da kwabo da taro da sisi, duk inda ka ga mutane akwai kuɗi a wurin. Ko ku nan da zan wani tunani sai kuɗi ya fito a jikinku. Haka abin yake. Duk in kaga traffic, kaga mutane, to sai dai baka san da za ka yi typing ɗin kuɗin su fito ba, amma akwai kuɗi a wurin. In dai da ɗan adam, to da kuɗi a wurin. Ka duba da ko gosulo ake yi na mota, wata mota ta faɗi, ka ga an yi gosulo, ba ka ganin yara sun zo da fiyota mai sanyi, ka ga yaro ya sayar ya je ya dawo ya sayar, traffic. To ladanai su ma ya kamata a yi tunanin idan ladani na wuri kaza, in wani ɗan kes ne za a yi masa ɗan kaza, ka sa abincin shi a wurin kuma aikin shi a wurin, ka gama mai komai, ka gama mai komai, ka sallame shi. Ko ka sama mai aikin da ba zai hana shi nashi aikin ba, wanda yake da flexibility da zai kaza ya yi kuma ya dawo, shi kenan. To ya kamata a yi waƙafin ladanai, waƙafi na ladanai. Haka ya kamata mu kawai mai tunanin a nemi proposal na business, ƙananun business. Wanda wani za ka ga ladanin kayan miya kawai da alaihu za ka ije mai, shi kenan ka gama masa. Kai ko ba kai mai rumfa ba a gefen masallacin, ai mai sharaɗi, dama kai ke share wurin nan, kakkai dai datti. In yi datti za ku tafi tare da aikinka, shi kenan, ba zai yi ba. Dama shi ke wanke ba ya komai, shi kenan. Ka sa kaza, za a sa mai tumatir, a sa mai kaza. Dududu wata 70,000 nan in te wuta 100, ba ƙaramin project za ka yi a 100,000 ka cire ladanai biyu uku a cikin abu kangin da suke ciki ba. Hankali kwance, dama su ba su da dogon buri a rayuwa. Sai ka gansu lahiya lau. Wani dabino za ka same shi, wani wurin cajin waya za ka yi mishi, a ɗan fitar mai da kan solan masallaci kaɗan, ana ɗauke wuta ya jona, wanda ya kawo ya sa kaza, shi kenan, da haka zai fita. Akwai irin wannan tunanin, ya kamata ana yin su da yawa. To ya kamata a yi waƙafi, waƙafi. In kai wannan abin har a tashi kiyama ladan ka nan. To kamata a zauna a rubuta shi, a tsara shi ta yadda ko mutuwa muka yi wasu za su zo su bunƙasa abin, saboda rubutu yana tabbatar da abu. Wannan yana ciki. Allah ya taimake mu. Abubuwan ne dai sai kowa ya tashi ya ba da gudunmuwan shi, wanda suka san abin da sauransu. Jama'a, sai mu takaita, na san mun cinye lokacin ko? Na ƙara minti 5, to ka cire mun shi, na ladanai ne. Allah ya muku albarka. Insha Allah za mu tashi a gaba ta 29 bi idnillahi ta'ala. Gobe ba mu da karatu insha Allah. A madadin wannan za mu yi muhadara a Zaria wanda Al-Islah Foundation ta shirya.
Gobe ita ce ranar da za mu yi akan illolin kafofin sadarwa. Yana da kusa alaka da huɗubar da muka yi a wannan mako ɗin. Saboda haka Al-Islah da ke Tudun Wadar Zaria, a nan za mu yi muhadara gobe insha Allahu bayan magariba. Za mu tura flyer ɗin a wannan a group ga wanda suke da abin nan. Alhaji Adamu, kuke cewa? Oh, invitation ɗin kwa ya nuna maka. To, babban magana. Uke na gani ƙwarai. Lallai, to Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Na'am.
Masallacin da su Malam Jafar suke kulawa da shi.
Kwarai da gaske. A nan za a yi karatun ko? To insha Allah. In Allah da gobe dai muna ƙasa mai daraja, asalin wato birnin Zazzau. Ka san duk garin da ya fara da Z ya ƙare da A, infinity kenan. A faro maka da harafin ƙarshe na boko, a ƙare da na farko, to duk inda za ka ba za ka wuce wannan garin ba. Allah kai ma garin Zaria albarka da sauran garin musulmi baki ɗaya, kar mu je Kanawa su hana mu gurasa. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, insha Allah nan za mu takaita, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa kenan. Akwai yiwuwan za mu kila sauya date ɗin karatunmu da za mu rinka yi, sai dai tunda ban samu magana da Malam Abdulrahman ba, to yanzu ba zan iya yankewa ba kai tsaye. La'alla za mu dawo da karatunmu Litini da Laraba maimakon Talata, saboda akwai buƙatuwan in koma unguwan Kurmin Mashi ƙwarai da gaske. Sun zo, hakimi ya zo har gida, sun abin nan da sauransu. Kuma gaskiya akwai wata wasiya da ya bari wanda ya zama dole mu yunkura. Masallacin da ake karatu ya faɗa 'ya'yan shi da kowa cewa ko mutuwa ya yi, in dai ba ni ne na canza ranar karatu ba, kar a kuskura a sa wani ya karatu a rana, a batta ko da kujera ne a ije ko shekara nawa ne. To kaga wannan ya zama wajibi mu ma kuma mu juya. Mutanen Kurmin Mashi sun mun alfarmar da a duniya ba zan iya biyan su ita ba, ƙwarai da gaske. Suna cikin mutanen da suke ƙauna ta tsakani da Allah, mazansu da matansu. Na taɓa zuwa karatu, lalura ta sa ne wata 3, wata 3, wata 4, wata 4 ban samu zuwa ne musu majalisi ba. Amma wallahi duk sati sai sun zo majalisin nan sun zauna. Kuma ba wai fa su zo ka ga 'yan kaɗan suka zo ba, za su zo wata 4. Ran da na zo na zauna, ina zama, wata dattijuwa ta ce, "Yau kwananka 120 daidai rabanka da wannan kujeran, malam." Kuma ba su daina ba. Na taɓa musu alkawarin za mu karatu ko YYG. Muka zo, abu ya riƙe ni, karatun mata, 12:30 za mu tashi, ban isa wurin ba sai 12 saura kaɗan. Masallaci ne kuma tun 8 na safe suke zaune, ko ba su watse ba. Da na isa, daga lunguna suna fitowa kamar an tashi sallan Juma'a. Ɗaya na ɗaga ido ta ce, "Ga fashi can ya zo." Wallahi dukkansu a banton ga su YYG suna gani, duk kowa sai da jikin shi ya mutu. Haka suka juya dukkansu suka koma masallacin nan. Minti 5 dai ne musu nasiha na watse, sannan suka ji daɗi a ransu. Baya ga wannan, a Kurmin Mashi ne suka kama asibiti guda, suka yi shi da tsarin asibiti na musulmi. Abin da suka kira ni shine wannan asibitin sun yi shi ne don su sa sunan mahaifiyata ta rinka samun lada a asibitin. Wani suna nake so a kira shi da shi? Ko in faɗa musu sunan mahaifiyata ko wani abu da suke so a rinka kiran asibitin da shi, amma sun yi shi ne wakafi da fatan Allah ya kai ma mahaifiyata lada. To Allah ya manta da su, ai ba zan iya biyan su. To saboda haka insha Allah ina so zan koma Kurmin Mashi, kuma ina fatan har in mutum koma ga Allah ina koyarwa a Kurmin Mashi insha Allah. To sai haka nan za mu ranar su ran Talata ne, canza musu ranar zai zamto akwai nauyi ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa ban fara karatun mata ba na nan unguwar. Insha Allah ne magana da Malam Abdulrahman, zan roƙi alfarman shi. Idan na samu wannan alfarma a gare shi, to zan so shi ke karatu Litini. Zan fi so a bani Litini, shine bai haɗe min da wata ranan ba. To mun daidaita da shi. Yanzu dai za mu dawo Talata mu, saboda kada abin ya rushe ba a gane ba. In mun zo ran Talata mai zuwa zan yi bayani game da yadda muka yi da Malam Abdulrahman. Idan ranar Talata ya canza, to Talata ta dawo Litini, sai in koma Kurmin Mashi insha Allah. Ne Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah kuma ya amshi ibadunmu. Abinda muke faɗa wanda yake daidai, Allah ya sa mu tarayya a lada. Wanda muke kuskure a ciki ko ƙarancin ilimi, muna roƙo Allah ya gafarta mana ya kuma yafe mana zunubanmu, ya sa aljanna ita ce makoma a gare mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.